Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Biyo bayan amincewa da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi da sabon tsarin saye da kuma yin amfani da kayan da ake sarrafawa a cikin gida ga dukkanin ma'aikatan gwamnatin da ke wannan ƙasa. A hannu guda kuma zai samar da dokar haramta shigo da duk wani abin da ake yin irin sa a Najeriya. A inda a yau ake sa ran Alhaji Atiku Abubakar zai bayyana matsayarsa a jam'iyyance cikin wani zance mai kama da shagube, mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Samuel Bwala, ya yi kira ga Atikun da ya jingine duk wani fata na son zama shugaban ƙasar Najeriya a yanzu, matuƙar yana son siyasarsa ta yi kyakkyawan ƙarshe. A daidai lokacin da mabiya ɗariƙar Kwankwasiyya ke bayyana jin daɗin su bisa yanda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ke sabunta tituna a jihar Kano. Su kuma 'ya'yan jam'iyyar APC da ke ɗan Batta Gabas na ci gaba da kokawa bisa yanda sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin ya yi watsi da wasu hanyoyi da ke ci musu tuwo a ƙwarya a yankin. Duka dai a cikin shirin na Kowane Gauta. Mai sauraro, assalamu alaikum. Murtala Abdullahi Dan Sudu ke farin cikin kasancewa da ku ta cikin shirin Kowane Gauta da ke ƙunshi da tsantsan rawan 'yan siyasa na ƙashin kansu. Bisa al'ada ta dimokuraɗiyya kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba su dama. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da majalisar ministoci sun amince da sabon tsarin saye da kuma yin amfani da duk wani kaya da aka sarrafa a cikin gida a ɗaukacin ma'aikatan gwamnatin Najeriya. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya shaida wa manema labarai a ranar Litinin ɗin nan cewa shugaban ƙasar zai sanya hannu kan wani umarnin goyon baya ga tsarin. Bugu da ƙari, tsarin na nufin duk wasu kaya da za a siyo a Najeriya za a fara sakawa a gaba. Wanda hakan ke nuni da cewa babu wasu kayan na'urori da za a siyo daga ƙetare ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. Ministan ya ƙara da cewa wannan tsari zai baiwa gwamnatin tarayya damar mayar da hankali ga masana'antu da kuma al'ummar cikin gida. Yayin da a gefe guda kuma shugaban ƙasar ya bayar da umarnin shirya ƙudurin zartarwa a matsayin dokar da za ta haramta shigo da duk wasu kayayyaki ko wata fasaha har ma da ƙwarewa da ake iya samu a cikin Najeriya. Sai dai duk da cewa wannan yunkuri ne da masana tattalin arziki ke wa kallon cewa zai haifar da wani gagarumin ci gaba wajen bunƙasar tattalin arzikin ƙasar matuƙar aka aiwatar da shi kamar yadda ya dace. Amma wasu daga cikin al'umma na tsoron komawa gidan jiya, musamman idan suka tuno irin wahalar da suka fada a lokacin da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya garkame iyakokin ƙasar nan tare da hana shigo da wasu kayayyaki daga ƙasashen ƙetare. Lamarin da al'umma da dama ke kallon bai haifar musu da ɗa mai idanu ba. Domin kore wannan shubaha da ke ɗawainiya a cikin zukatan al'umma, shirin Kowane Gauta ya tuntuɓi masanin tattalin arzikin nan da ke kwalejin Sa'adatu Rimi a nan Kano, Dr. Abdulsalam Kani, domin jin a matsayinsu na masana yaya suke kallon wancan mataki da gwamnatin tarayya za ta ɗauka.
Mataki ne mai kyau kuma abin a yaba wa ita gwamnati ne inda a ce da gaske ɗin wannan umarni na shugaban ƙasa za a yi biyayya ga shi. Kuma irin wannan abin shine yake kawo ƙasa ci gaba, a samu ayyukan yi, talauci ya ragu, mi gogayya da sauran ƙasashen duniya. Kawai inda gizon yake saƙar shine, shin waɗannan kamfaninnuwan namu da ake magana a kansu ɗin, shin suna iya samar da kayayyakin da ya kamata a ce su samar? In suna iya samarwa, suna iya yin su da ingancin da ya kamata a ce su yi su? In suna yin su da ingancin da ya kamata a ce su yi su, shin ita gwamnatin da gaske take yi ta dawo da wannan abin da ake cewa Made in Nigeria ɗin, ya zamanto da jami'an gwamnati kowa ma a gani a aikace yana amfani da waɗannan kayayyakin? Sannan waɗannan kayayyakin ana ganin in kamfaninnuwan suna yin su za su iya siyar da kayayyakin cikin farashi mai sauƙi. Kuma in ka kalli ita gwamnatin da gaske take yi, za ta ba su dukkanin gudunmuwar da suke buƙata, wanda ya haɗa da sama musu hanyoyin samun lamunin kuɗaɗe waɗanda babu kuɗin ruwa a cikinsu. Shin gwamnatin da gaske take yi wajen ta tabbatar da cewa wutar lantarki ta tsaya da ƙafarta 100%? Kawai abin da nake faɗa, abu ne mai kyau, amma kamata ya kafin fitar da wannan sanarwar to gwamnatin ta soma magance matsalolin da suke damun kamfaninnuwanmu da masana'antunmu don in dokar ta soma aiki su iya aiwatar da ita 100%.
Da kalaman na Dr. Abdulsalam Kani, masani akan tattalin arziki a kwalejin Sa'adatu Rimi, bari shirin ya dawo kan batun dambarwar da ke faruwa tsakanin gwamnatin jihar Kano da kuma tsohon sakataren gwamnatin Dr. Abdullahi Baffa Bichi, wanda al'amarin ya ɗauki wani sabon salo a wannan lokaci. Har ma a yau muka jiyo Alhaji Liman Akuyan na zuwa da wani martani ga Dr. Baffa Bicin bisa wasu kalamai da ya jiyo shi yana jinginawa ga jagororinsu a matakin gwamnatin tarayya.
To, na yi mamakin yadda na ji yana wasu kalamai cewa wai tsohon minista kuma babanmu Adamu Adamu ya nemi ya bashi wani abu da sunan cin hanci, ya hana shi, shi yasa aka cire shi daga shugabancin wannan hukuma ta TETFund. Na zo in gaya wa duniya cewa wannan abu da ya faɗa ba daidai bane kuma ba haka bane.
Kuma me ya janyo dalilin cire shi a lokacin, inda kana da masani?
Ai duk wanda aka ce maka shi butuli ne, to kullum butulcinsa zai bi shi. Shi Buhari fa bai san waye Dr. Baffa Bichi ba. Adamu Adamu shi ya san shi kuma yake ganin mutum ne mai amana, ya ɗauko shi ya kai shi ga Buhari, ya ce ga wanda nake so a ba riƙon TETFund saboda mai amana ne. Kuma ya fahimci ba mai amana bane, domin cin amanar da yayi ne ya sa kuma ya nemi cewar wannan mutumin da na kawo, abin da muka ɗora shi akai ba akai yake ba, saboda akwai cin amana, akwai rashin iya gudanar da aiki a wannan hukuma, don haka a cire shi mu kawo wanda zai iya kula da wannan guri. To amma duk da haka sai na je yana wasu kalamai, ko da ke a cikin rudu yake, in ka ɗauke yanayi na larura da yake ci, wallahi mu yaran Baba Adamu ba za mu zuba ido ba, dan mun yi niyya cewa ko dai ya fito da hujjoji masu ƙarfi ko kuma za mu iya bashi ƙanƙanan lokaci ko kuma mu maka shi a kotu.
Gaza yin haka fa.
Ko ya gaza ko kada ya gaza, mun riga mun yi uzuri saboda yanayi na ɗimuwa da yake ciki a yanzu. Kuma ina so in jaddada ma Dr. Baffa cewa APC ba kai ka kai kanka ba, nemo ka suka yi ba, saboda APC Bichi tana da jagoranci kuma ba ta buƙatar ka. APC Kano ta Arewa tana da jigajigan da ba sa buƙatar ka, babu amfani da zaka musu. Haka APC jihar Kano, kai ka kai kanka, amma ina tabbatar maka da kawai kallon ka suke, sun san babu wani amfani da zaka yi musu.
Sai dai jim kaɗan bayan kammala jefa waɗancan kalaman martani da Alhaji Liman Akuyan ya yi ga Dr. Abdullahi Baffa Bichi, muka jiyo Salisu ɗan soja na shigowa tare da bayyana mamakin sa bisa yanda gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya bige da yi wa Baffa Bicin martani a maimakon ya mai da hankali wajen kawo ayyukan ci gaban al'ummar jihar Kano, musamman ma akan harkar ilimi.
Tini na zo in wa mai girma gwamna, na ɗauka dokar ta ɓaci da sa akan harkar ilimi, sai shi na ji shi kuma ya bige da mai da martani ga magana da tsohon sakataren gwamnati ya faɗa, amma duk da na san ba yin kansa bane, turo shi aka yi ba da wannan amsa.
Waye turo shi?
Mai gidansu Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamna.
Kuma waye turo ka?
Ni talakawa ne suke turo ni, saboda talakawa sun ce a gaya mas wannan baƙin gilas ɗin da yake sawa ya ajiye shi, ya fito idan sai gana su su ga da wani idan zai kalle su, duka da sanadi da yanayi da ya kakaba ya jawo aka kakaba wa talakawa a Najeriya.
Gwamnan Kano ne yake sa baƙin gilas?
A mai gidansa mana, ma dugu ba ganshi yana sa baƙin gilas ba, duk inda ganshi yanda baƙin gilas yake sawa irin na 'yan Chaburos.
Wacce kujera ce ta al'umma a hannun shi Madugun Kwankwasiyar da kake kalubalantarsa?
Gwamnan ɓoye ne fa, ni fa na ganshi a wata hira fa.
Waye gwamnan?
Rabi'u Musa Kwankwaso shine gwamnan ɓoye.
Me kake nufi?
Abinda nake nufi, shi yake juya gwamnatin jihar Kano bisa zargi da ake yi.
Kai ma ka ce zargi, baka da hujjoji.
To ainihin ina da hujja, saboda ni na ga hirar da aka yi da shi a gidan wata talabijin, aka sa Kano State gwamna, ba a sa ko foma ko wani abu, amma matsayin Kano State gwamna ake sa, an sa sai a ɗauke.
Ma shi ya ce a rubuta haka ko kuma su waɗanda suka hirar da shi ne suka kuskure?
Ba rami, me ya kawo rami? In bai ce su rubuta ba, za su rubuta ne? Me yasa za su rubuta?
Me yasa ba za ku yi
Gwamna ya tsaya ya mayar da hankali akan dokar ta ɓaci da yasa ta ilimi, ta fiye masa wannan, ya tsaya ya gani dokar ta ɓacin da yasa me yasa ba ta aiki, ta ƙi ta aiki, tunda har yanzu malamin da yake karantarwa a firamaren gwamnatin jihar Kano bai yadda ya kawo ɗansa wannan makarantar ba, kawo ku akwai rana a kaba.
A yayin da Salisu ɗan soja ke ganin baikin gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi kuma Honorable Musa Magaji Gausu bayyana gamsuwarsa yake yi, musamman ma bisa yanda jagoran Kwankwasiyya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke nuna dattako a jagorancin da yake yi musu.
Na yabawa goga shagogwarmaya, ana saran ka gamji kana ƙara tofa. Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya na duk duniya baki ɗaya, ka gode wa Allah.
Kwankwasiya ba iya Kano ba ce ba?
Ya duk duniya ce, wa yake maka iya Kano? Mutumin da ake cewa zai shiga jam'iyya, wasu suke tururuwar shiga jam'iyyar. Saboda me? Saboda sun san shi adalin shugaba ne, mutum ne mai afuwa, mutum ne mai tausayi, mutum ne kuma wanda in ka bata masa ka zo ka durƙusa zai yafe maka, mai yafiya. To shi yasa kaga waɗannan duk yan bani ba iya, irin su Dangwani, irin su Kawu su Maila, suna riga rigen shiga jam'iyyar APC. Dan me? Sun ji Kwankwaso zai shigo, domin in sun je zai yafe musu. To jagora, wannan abin shi yake ɗaukaka ka ci gaba da irin wannan.
Ai akwai waɗanda suka ce idan ya shiga su fita ma za su yi.
Gindin zama suke nema domin su je yi musu yafiya da isa ba. Saboda haka 'yan siyasa na duk duniya ya kamata su koyi da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso wajen afuwa da haƙuri da yafiya, kuma Allah da.
Dama yana son mai wannan abu, shi yasa Allah yake ƙara ɗauka shi. Sannan ƙara yabo ga mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf, tun daga lokacin da izaɓan mana wasu gwalagwanan sababbin mukamai da jihar Kano ta canja, kace yayi sakataren gwamnati Umar Faruk Ibrahim, canjin gwamnatin jihar Kano ta saki, aka kawar da wancan mutumin shi dan buci wanda bai iya komai ba sai hassada da bakin ciki da kyashi.
Iya komai ba, amma ya tallafa muku kun samu gwamnatin
A ina ya tallafa mana? Da shi fa aka so a haɗa baki fa a ƙwace gwamnatin nan, mun fa san komai. Dan haka nake kira da mai girma gwamna da kwamishinan yaɗa labarai Goga Shago Gurmaya, shi ma dodon yan APC da ma duk yan wata jam'iyya a jihar Kano, Abdullahi Ibrahim Waiya, ku ƙyale mu da Baffa Bichi, mu muka san Baffa Bichi, mu muka zauna tare da shi, kuma mu muka san wane ne shi.
Ko da yake kalaman na Honorable Musa Magaji Gausu na nuni ne da yanda ya gamsu da irin jagorancin da Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi a jihar Kano. Shi kuwa Nazifu Abdullahi Karai daga jam'iyyar APC alamu na nuni da cewa san bai gamsu ba. Har ma ya ƙara da cewa hanyar da gwamnatin jihar Kano ta ɗauko na neman rufe wa 'yan adawa baki ƙarfi da yaji ta hanyar yi musu barazana da kamu ya saba mulkin dimokuraɗiyya, kuma ba za su lamunta ba.
Muna kira da gwamnatin jihar Kano, abin da ya faru a aka yi wa Honorable Sale Kala Kawo ba mu ji daɗi ba. Babu ta ya ce za a yi mu ji muna gani mu zira ido a zo a ci mutuncin mutum kamar Honorable Sale Kala Kawo, har gida a tsorata shi, a tsorata iyalansa, har a kama yarinyar shagonsa. Wajibi ne a zo a tambayi gwamnan jihar Kano ko a tambayi deputy gwamna, shin ba muna ji muna gani ba abin da deputy gwamna ya dinga gayawa mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa? Muna gani abin da ya dinga gayawa mai girma Dr. Hafsa Abdullahi Umar Ganduje. Babu dalili da za mu tsaya muna ji muna gani a rinka cin mutunci masu mutunci.
Ba shi ba ne ya jawo kansa misali wajen sakin baki da ya wajen wasu kalmomi waɗanda ake ganin sun saba doka.
To dan Sudu, menene laifi dan an ce a zo a nuna aikin naira biliyan 2? Shi gwamnan inda gaske yake ya zo ya nuna mana, ko deputy gwamnan ya zo ya nuna mana, ko makarraban wannan gwamnatin su zo su nuna mana. Ai da wannan muke wa al'ummar jihar Kano Allah ya kara. Sai da muka ce ka a zaɓi wannan jam'iyyar, suka zo suka zaɓe ta, gashi nan ta lalata ilimi, ta lalata harkar lafiya, harkar ruwan sha lalace. Wannan tsarin ba za a dinga cewa gwara gwara ba, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka duba, duk mai hankali ya san abin da ya faru a masallacin Idi. Yara sama da mutum 10,000 suke amfana da wannan gurin, an zo an rushe, an bar yan shaye-shaye, an bar abubuwan da ake ba daidai ba. Jihar Kano ta ƙara lallacewa. Wannan abun kunya ne a wajen wannan gwamnatin jihar Kano. Kuma wajibi ne AIG mu ji wa'annan jami'an tsaron da suka je suna razana mutane da bindigu, shin su waye su? In Kwankwasiya suke, su fito su aje kakin a zo a buga. Idan sun shirya, mun shirya.
A daidai lokacin da Nazifa Abdullahi Kara yake bayyana rashin jin daɗin sa bisa yanda ya ce gwamnatin jihar Kano na farautar masu hamayya da ita. Shi kuwa Comrade Nura Dakata daga jam'iyyar PDP shigowa ya domin bayyana godiyarsa ga sanatan Kano ta Arewa Barau Jibrin bisa a wani naɗi da ya yi wa Jamilu mai POS a matsayin mai taimaka masa na musamman.
Muna gode wa Sungu Sanata Barau I Jibrin Maliya, tabbas ya ajiye ƙwarya a gurbinta. Wannan mukami na SLA da aka ɗauka aka ba Jamilu mai POS Gwarzo, daga bashi wannan mukamin yanzu haka ya samar da matasa sama da mutum 20 a ƙayinsa, wanda ya musu SA, ya musu PA, ya musu abubuwan da za su yinga yin riƙe kansu a jam'iyyance. Wannan mutanen su ne wanda Barau yake buƙata grassroots, domin takarar gwamna yake yi, kuma gwamna kana neman al'umma, kuma Barau yana da al'umma, yana taimakawa al'umma, yana ba mutane nashi, ya ba da jari, ya ba da kuɗi, ya ba da mota, ya ba da mashin. Duk wannan abubuwa ne na alkhairi, jama'a kuma haka suke so. To saboda haka ya ci gaba da irin wannan faɗaɗa hannayen nasa, yinga ɗauko mutane masu muhimmanci yana karɓa, domin gobe za ta yi kyau.
Ana ganin duk da wannan mukamai da yake rabawa kamar tufka ake ta gaba ta baya suna barwarewa, duba da irin abubuwan da ya kamata a ce sun tsare na arewacin Najeriya, amma ana jin shiru kamar shugaban ƙasa ya sa su aljihu.
Ku ne 'yan jarida, ku ya kamata kuke gaya musu. Mu mutanen su ne, ku mutanen su ne, daidai gwargwado kowa yana yin bakin ƙoƙarin shi. Bayan da za a ce Allah ya ba mutum mukami hannunsa ya tsaya a waje ɗaya, dole ya faɗaɗa, ya buɗa, sai kowa ya zama nashi. Na san distinguish yana ji ta iwewa ya kira kama ya ce ba ni shawarar da kake so ka bani domin nima an kai wa shugaban kasa a aiwatar da ita. Ai duk ci gaban mu ne, duk ci gaban Najeriya ne. Ba wanda yake son ya ga kasarsa ta lalace ko oyi ta lalace ko jiha ta lalace. Kowa so yake ya ga cewar abin da ake da buƙata an samu. Muna kira ga shi distinguished Sanata Barau I Jibrin Maliya ya yinga karɓar mutane masu muhimmanci wanda za su tallafi harkarsa, wanda za su riƙe masa harkarsa, mutane masu amana, ba mutane bara gurbu wanda yake ɗauka wanda ba su da amana ba, yau akai su gobe su komo su ce sun koma gidansu. A wannan gaban ne muke ƙara kira gare shi, wa'annan mutanen na Kwankwasiya yi watsi da su, ya rabu da su, ba mutanen da zai haɗa harka da su ba ne ba. Yi harkarsa, al'ummar jihar Kano suna ƙaunar, suna son yi.
Da kalaman na Kwamar Nura Dakata, bari shirin ya leƙa ƙaramar hukumar Roni da ke can jihar Jigawa, inda muka jiyo mataimakin shugaban ƙaramar hukumar Honorable Bello Muhammad Amaryawa a yayin rabon kayan tallafi ga manoma na yin ƙarin haske bisa ayyan da shugaban ƙaramar hukumar ke taimaka manoman yankin ta hanyar raba musu kayayyakin da za su tallafa wa harkokinsu na yau da kullum.
Wannan rana kusan rana ce ta biyu wanda mai girma shugaban karamar hukuma a wancan karo na farko ya zo ya kaddamar da wannan rabon kaya na manoma. Wannan ita ce rana ta biyu, ga cikin ikon Allah yau ma an fidda kusan kaya na mutum 52 wanda sun biya kuɗinsu bisa umarni da mai girma gwamna ya ba da na cewa kowace karamar hukuma ta zo a fidda wannan shakta 100 a ba manoma domin a bunƙasa harkar noman shinkafa. To alhamdulillah, idan aka duba nan ba abin da babu akan harkar noma. Saboda haka mune mai girma gwamna godiya, Ubangiji Allah ya saka masa da alheri. Bayan haka kuma ka zo karamar hukuma, mai girma shugaban karamar hukuma yana bakin iya ƙoƙarin shi na ganin tabbatar da umarnin da mai girma gwamna ya ba da. Yanzu muka yi magana ga darakta ga speaker akan cewa duk kayan nan wanda za a ba da yan dako da wa'anda duk suke ɗawainiya da kayan nan, babu wani manomi da za a yi naira ɗaya daga aljihun shi. Iya abin da ka'ida gwamnati ta ce a ba da, iya haka kawai za a ba da, sauran kuma local government za ta ɗau nauyin duk abin da za a yi. To kaga wannan shi ma ba ƙaramin abin alfahari ba ne, ba ƙaramin ci gaba ba ne ba. Kawai yadda ake gani a nan a zahiri, ba wani abu ɗaya da aka rage akan abin da aka ce a ba su manoma. Saboda haka muna godiya kuma muna kira ga ku da Allah ya sa kuka faɗo za ku mori wannan kayan aiki. Daman dai noman nan kafin wannan mayi kuke yi, wannan wani hange ne na magabata suka hango cewa duk da mutum daman yana, amma a tallafe shi. Idan an tallafe shi, idan da yana noma bahu 100, watakila yanzu kuma zai iya noma bahu 200 ko 300 ma.
A yayin da Honorable Bello Muhammad Amarya, mataimakin shugaban karamar hukumar Ronin jihar Jigawa, ke raba manoma kayan tallafi, shi kuwa ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya Excellency Abdulsalam Abdulkarim lakabin AA Zaura. Taron samar da zaman lafiya a jihar Kano yayi da shugabannin 'yan daba waɗanda ake zargi da jagorantar tayar da zaune tsaye a wannan lokaci. Har ma ya ci alwashin cewa duk wanda daga cikinsu ya rungumi wannan tsari na zaman lafiya a jihar Kano, gidauniyarsa za ta tallafa masa domin ganin shi ma ya tsaya da kafafunsa.
Duk wani ɓangare da ya shafi ɓangaren daba a Kano da shugabansa a nan wurin. Duk wani ɓangare na 'yan farauta da suke tare da su da shugabanninsu a nan. Mun zauna mun tattauna maganganu na yadda za a zauna lafiya a unguwanninmu a Kano. Kuma na tabbata su shugabannin su suke jagoranta yaran da suke wannan ta'annati da barna a cikin jihar Kano da rigingimun nan. Kuma sun yi mun alkawarin cewa sun karɓi wannan project, sun karɓa, za a zauna lafiya. Kowa ya yi alkawarin zai koma unguwarsa, zai tare yaran da suke wannan abun tunda yaran su ne, sun san su har gidajensu. To saboda haka mun yi setting agendas ɗinmu, mun yi setting kwamiti a cikinsu, kwamiti na mutum 20 da za su ci gaba da taɓo kowanne ɓangare na daba a Kano. Burinmu shine mu ga an tabbatar da zaman lafiya a Kano. Burinmu shine mu daina jin wani faɗan daba a cikin Kano.
Kuka bullo da shi wajen taimaka musu?
Akwai hanyoyi da dama wanda a ƙarshe kowanne faction na daban nan za mu yi empowering ɗinsu. Ba kuma empowerment ne irin na yawa cika ka tashi ba a baka kaje ka yi cefane, a'a. Empowerment ne na farko, wanda bai iya sana'a ba sai mun koya masa sana'a, wanda kuma ya iya sana'a bai da jari za mu samu masa jari, wanda kuma yake makaranta ya fita daga makaranta saboda watakila ba zai iya ci gaba da ilimi ba, za mu tabbatar ya koma makaranta, za mu bibiya sai an ɗau nauyinsa ya kammala karatunsa.
Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura, ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya a zaɓen da ya gabata kenan. Da wannan kuma bari shirin ya shiga batun masu korafi, inda za mu fara da Muhammad Musa Dalawa mai biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram, wanda ya shigo da korafi akan yadda jami'an Karota ke gudanar da ayyukansu a titunan jihar Kano. Har ma ya ce hakan ya saba wa tsarin tafiyar gwamnatin jihar Kano domin suna goga mata bakin jini.
Duba da irin yadda Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf yake ƙoƙarin kyautatawa al'umma jihar Kano, musamman kowanne ɓangare, kuma alhamdulillahi kowanne ɓangare suna jin daɗi, suna yaba Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Amma akwai wasu daga cikin ma'aikata na jihar Kano, musamman 'yan Karota, dan Allah a yi duba a kowanne irin junction na garin nan, sun takura al'umma. Mu kuma ba ma so mu ga al'umma suna cikin bakin ciki a wannan halin da ake ciki. Duk da Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf yake so ya kyautata al'umma jihar Kano, ya sa su cikin farin ciki, amma wasu 'yan Karota suna ƙoƙari bisa zargi suna neman mutane su je su kama mutane su ajiye su, ana cinikin babur ɗin mutum kamar goro. To ba ma jin daɗi abin da waɗannan 'yan Karota suke yi. Shi isa muke kira ga MD Karota, lalle lalle ya bincika ya ga me ke faruwa a kowane junction na jihar Kano inda 'yan Karota suke zama.
Ma labari aka baka maganar da kake ko kuma ya faru ne akan?
A ni bai faru a kaina ba, amma na gani da ido na duk abin da ke faruwa, kuma ina yawo kowanne ina a jihar.
Ina ne inda ya faru ka gani?
Gashi nan kowanne junction inda 'yan Karota suke zama a jihar Kano.
In ka ce kowanne junction fa gaba ɗaya Kano kake
In Dai 'yan karota suna zama a gurin, kawai da an ba da hannu sai su zo suna kama mutane. Wani ma bisa zargi za ga an ɗauki babur ɗinsa an tafi da shi, an je can an riƙe masa babur. Kuma bisa dokar karota babu wani hukunci da ya ce ɗan karota ya hau babur ɗinka ya tafi maka da shi, ya hukunta ka kenan a hukunce, wadda kuma ɗan karota bai isa ya hukunta ka ba, sai dai alƙali ya hukunta ka. Amma waɗannan mutanen za su ɗauki babur ɗinka su tafi da shi, su je can a dinga cinikin ka sai ka biya tara. Wannan ba daidai ba ne. Muna kira ga hukumar karota lalle lalle ta bincika ta ɗauki mataki akan irin wannan abin da ke faruwa.
Musa Muhammad Dalawa mai biredi kenan. Shi kuwa Kwamarat Fad Muhammad Sabon Birni da ke karamar hukumar Fagge, nasa korafin na tafiya ne kai tsaye ga wakilinsa a majalisar tarayya Honorable MB Shehu Fage, wanda ya ce magana ta gaskiya bai kamata a ce yanayin rabon kaɓakin arzikin da yake yi a yanzu ya kasance ya zama kura da shan bugu gardi da karɓe kuɗaɗe ba.
Lokaci yayi da ya kamata a taimaki mutanen da suka yi wahala. To amma gaba ɗaya muna ta ganin wanda suka yi wahala daban, wanda aka yi wahala daban, da kuma ake taimako daban. Magana akan abin da ya shafi yanki na Sabon Birni chapter, akwai titi da ya fara daga Kwakiri Kiss College zuwa cikin garin Sabon Birni. A wannan titin, magana ta gaskiya, mutane suna ta korafe korafe akan sa, wanda hanyar nan ta riga da ta lalace, babu gyara kwata kwata akan wannan hanyar. Titin nan da ya ɗauko daga Kiss College ya hada da wannan gada da ta hada tsakanin Sabon Birni zuwa cikin garin, cikin damunan da ta gabata ta kare. Mutanen wannan yanki sun yi korafi, sun yi korafi, sun yi korafi, amma abin shiru. Wannan ta sa muka ga gaskiyar magana za mu fito mu sanar da Barista Muhammad Bello Shehu, wanda muna ganin cewa mun yi maka wahala tun daga kamfen abin da ya kama har ya zuwa cin zaɓen ka, ba abin da ba a yi da mu ba, ka sani mun sani.
Duk waɗannan babura da firji da ake ta gano shi yana rabawa duk kusan ƙarshen wata, za ana iya cewa ko ba ku samu ba kenan ko me?
Ba za mu ce ba mu samu ba, tunda dai akwai jagoranci wanda yan gwagwarmaya na cikin Sabon Birni ba iya mutum ɗaya ba ne ba. Mun ga dai an ɗauki babur mutum ɗaya an bashi da wasu yan tsirarin abu wanda duk ba su muke buƙata ba. Barista mun yi tallansa da kuɗin mu da lokacin mu. To amma magana ta gaskiya, mun ga yan shan kai ne kawai suka taho a yanzu, wanda su kaɗai ake wahala. Duk wani wahala da ya kamata a yi da mu aka yi. Ba zan manta ba, lokacin zaɓen sa mun sha wahalhalu iri daban-daban dan an turo a taɓa akwatin mu, amma cikin yardar Allah iyayenmu da dattawa su suka tsaya akan wannan akwatin, wanda suka yi fighting sai da muka raka muka yi submitting har aina kafin nan muka dawo. To dan me yasa mu yanzu abin da ya tashi na kamata a taimaki mutanen mu wanda suka yi gwagwarmaya? Yanzu misali kamar ni kan kaina da nake ma magana, na kashe kuɗi ban san adadin nawa akan Barista MB Shehu ba, na bata lokaci akan Muhammad Bello Shehu ban san adadi ba. To amma gaba ɗaya yanzu idan ma aka ce kana da korafi, baka ma san inda ya kamata ka je ba.
A yayin da Comrade Fahad Muhammad ke wancan batu, shi kuwa Musbahu Taranci nasa korafin akan dan majalisar tarayya mai wakiltar karamar hukumar Nasarawa yake yi, wanda ya ce bai kamata a ce an kai har wannan lokaci ba tare da ya tallafa wa masu ƙananan masana'antun dakata da ibtila'in gobara ya faɗawa a baya ba.
Na yi mamakin jin dan majalisar nan na Nasarawa Hassan Hussaini. Ga abin da ake magana, ibtila'i ya samu mutane, a matsayinka na dan majalisa mai wakiltar ita wannan karamar hukuma baka je ka shigar da kudiri an taimaka musu. Gwamnan jihar Kano fa, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ya fara zuwa gurin nan fa, ya kuma kira ga masu kujeru su zo su taimaka musu. Kun ki saba umarnin gwamna, kun nuna gwamna bai isa ba. Yanzu ka zo kana wasu maganganu daban. Mai girma gwamna shine gaba da kowa a jihar Kano, ya je gun nan ya taimaka musu, ya yi masa alƙawari, kuma ana kan layin ya kusa saura kiris. Sanata Rufa'i ya je, AA Zaura ciyaman ma ya je sun zauna, amma kai mursisi kenan, gwamna ba komai ba ne a wajenka.
Saboda haka jin cewa dama shi dan majalisa ne, wala Allah kudiri da
To ya kai kudirin, to ai kudirin ake so ya kai bai ba. Ina kira ga mai girma Sanata Barau, wannan ba maganar siyasa ba ce ba. Kai sanata ne mai wakiltar arewacin Najeriya, kuma kai ne na biyu a majalisar tarayya. Mai girma Sanata Barau, kana taimako, kuma kai wakilin al'umma ne dukkan su na jihar Kano da ko in ce da kai na arewa. Mutanen nan sun gamu da ibtila'i. Mai girma Sanata Barau, muna kiran ka lallai da ka taimaka wa waɗannan al'umma, domin burin gwamnati ne ta samo wa mutane aikin yi da lafiya. To kuma ga mutanen nan sana'a suke yi, sun gamu da ibtila'i. Mai girma sanata, a taimaka musu.
Da kalaman namu su babu Taranci ne za mu rufe shirin da wani saƙon bangajiya da fatan alkhairi wanda Yusuf Utu Hausawa ya zo da shi, musamman ma ga waɗanda suka halarci taron naɗin da aka yi wa Honorable M Nasir Ja'oji.
Taro ya yi taro, garin Daura ya cika, sama da mutane 15,000 ne suka halarci naɗin mai girma Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji a dangarin ƙasar Hausa. Suka nuna wa duniya cewa Ja'oji ɗan halak ne, dole su mara masa baya. Shi yasa muke godiya da jinjina ga mai girma DSP Barau Jibrin Maliya tare da yi masa bangajiya. Sannan muna godiya da bangajiya da ministan matasan Najeriya, muna godiya da bangajiya da ministan mata ta Najeriya, muna godiya da bangajiya da DG da Tabaffa Babba Dan Agundi. Muna godiya da bangajiya da Aminu Babba Dan Agundi. Muna godiya da bangajiya da mai girma Adamu Mukutar unguwar Gini bisa ya ce inga kula da abubuwa aka yi tsare-tsare. Muna godiya da Abubakar Aminu Abubakar da bangajiya. Muna gode wa 'yan midiya na gidan mai girma M Nasir Ja'oji ƙarƙashin jagoranci DJ Ahmad zuwa ɗaya. Muna godiya da mai girma Sardaunan ƙasar Hausa mai tuta Alhassan Ado Doguwa. Muna godiya ga matasan jam'iyyar APC da dattijan jam'iyyar APC da matan jam'iyyar APC. A madadin Alhaji Sa'idu Baba Dan Juma ya ce a muku godiya da bangajiya, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya muku bukatunku. Muna ƙara godiya da mai girma mai martaba Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk, Allah ya saka masa da alkhairi. Tabbas ka ɗora ƙwarya a gurbinta. Wannan abu da ya faru da mai girma M Nasir Ja'oji na naɗin sarauta da mutane sama da 15,000 suka halatta ya nuna mana cewa Ja'oji yana zaune da kowa lafiya, kuma idan buƙatar Ja'oji ta zo al'umma za su ba shi gudunmawa fiye da yacce muke tunani.
Yusuf Utu Hausawa sarkin yaƙin M Nasir Ja'oji kenan.
Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Kuma da wannan shirin na yau ya kammala. A madadin shugaban shirin Salisu Baffayo sai kuma 'yan uwa abokan aiki Adam Suleiman Abdullahi Lawan Dalhatu da kuma Umma Suleiman Sagagi. Dukkaninmu a ƙarƙashin jagorancin Nasir Salisu Zango, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.